Ai kai. Amarya, amarya. Amarya ango. Amarya ba ta laifi ko kin kashe ƴan masu gida. Amarya. Amarya.
Ne.
To kuma amarya ni abin da yake bani mamaki da ke. Tunda dai Allah ya sa. Sai an riga an yi abun nan. Haba amarya. Ya na matso kuma kika matsa.
Kai ni fa ka dame ni fa.
Sai ka ce mai warin gwano. Yanzu dai ko warin gwano yake kya matsa ina mijinki.
Wai an gaya maka sanka nake?
Iye?
Kaga, auren so da kifa maka yi da kai, ba fa sanka nake ba. Na gaya maka ko ka manta ne.
Yanzu amarya saboda Allah ina mijinki. Haka ake yi. Kuma haba da Allah. Haba amarya don girman. To shi kenan. Yanzu ya kuma abinci na ci.
To, dama a gidanmu an yi da kai cewa zan zo in rinka girka maka abinci ka ci ne?
A'a.
Ka ɗauko kuku ne? To ko a gidanmu ba na aiki kaga.
Ba sha girki.
Ba na yi.
Nan sai ki zage kin zo sai kin zo wurin girki.
Sannan billahi allazi la ilaha illa huwa da kai da farin ciki da jin daɗi cikin gidan nan har sai ranar da na bar gidan nan, saboda dama na gaya maka ba na son ka. Saboda haka yanda ka shigo hakan nan zaka ka koma can inda ka fito ka je ka ci abinci ka dawo ka je ka nemi guri ka kwanta.
A amarya mutum ya aure ba burinsa dai ya faranta iyalin sa rai ba shikenan sai in je in ciyo abinci a waje.
Kaga auren da muka yi tsakanina da kai na so da ƙi ne fa, ba fa auren soyayya ba ne.
Amarya in kashe kuɗi na a kanki.
Na sa ka kashe kuɗi.
Oyo Allah ya! Amarya. Ashe ba ki mutunci. In ce ki kai mun ruwan zafi sai ki kai mun ruwa tafashashen ruwa. Ye? To abin da ke so da ke shine na sake ki
Ba wani raɗi?
saki uku.
Wallahi ka burge. To ina so zan ɗauki kayana a ciki, jakana yana ciki, ina so in ɗauko.
Wallahi ba za ki ba.
Billahi lazi baka isa ba, saboda daga gidanmu na fito da ita ba taka bace ba kai ka siya min ba. Dole in shiga in ɗauki jakata a cikin ɗakin nan.
To jaka ko za ki ɗauko.
A dama ita kaɗai zan ɗauka da ita na zo.
In kika ɗauko abin da ya wuce jaka.
To wai gude kawai ce miki yake taho gida ko kuma ya ce miki?
Na. Haka ya ce in zo gida Allah ya haɗa kowa da rabonsa.
To ai shikenan.
Wato
Abin da na guda kenan ya faru ya kare, an yi mai dami ɗaya sata. Shikenan tara sai mu zo mu zauna tare.
da Allah wannan ba shine magana ba tukunna. Ko ba haka ba? Ya ce ta taho gida Allah gama kowa da rabon shi, ba haka ya ce ba ne? Ba haka ya ce ba? To shikenan sai a je a same shi sai a tambayar a ji tukuna me yake nufi.
To malam ya ce ta zo gida. Allah haɗa kowa da rabansa. Allah ba shi matar da zai aura, ita ma Allah ba ta miji za ta aura, ga magana na a warware.
Da Allah da annabi uwa nake saurara maka.
Ba abin da ya faru fa, ni fa ba abin da na yi masa fa, haka kawai ya ce in je gida.
Ai da ba ta aka kin yi laifi ba. Amma da ce ki taho gida Allah gama kowa da rabansa ba sai kuma a tambaye shi ba a ji me yake nufi.
To wani bin ba'asi za a yi bayan ga magana na a bayyane? Ai ba wani zancen wani bin ba'asi.
Zuwa zan yi in same shi yanzu tukuna sai in ji menene meye manufarsa tukuna ai zai mun bayani. Da Allah ki bar wannan magana da Allah. Zuwa zan yi in same shi tukuna in ji. Ai ba wani menene wani kayan gabas a ciki. Mutum ne ya ce matar shi tafi gida ko ana gama kowa da rabansa. To ai sai a tambaye shi tukuna me kake nufi.
Ai, ba riƙe ka za a yi ba.
A zai bayani ai.
Da lafiya.
Bari in ji. Allah ya ba sai. Bari in ji. Babu bari in ji. Sa ta kan cikin daki. Ku sa ta kan a ciki bari in ji.
Ni mutunci ne kai na gurinka na je don mu haɗa zuri'a ta kirki ashe yarinya kwata-kwata ba ta yi tarbiyya.
Ai wato Alhaji mu abin da ya ba mu mamaki auren nan kwana nawa da yinsa.
Kawai.
Sai muka ga cewa to yarinya ta same mu a gida take cewa wai ka ce ta tafi gida Allah ya gama kowa da rabansa.
Ƙwarai kuwa.
Na ce to shikenan ai dama a ka'ida ko a addinance ba ai ya kamata ne a zo a tambaye ka tukunna ina me ake nufi. Shi ne dama abin da ya kara na ce to bari in zo in ji.
To, in kuma ku gane mata tarbiyya mun na gane mata tarbiyya. Yarinyar da na sa ta samu ruwan zafi in yi wanka ta ashe bata sirka ba ta kawo min shi tsau ina zuba a jikina ishe iya kwarin yawa to bata isa ba. Ko da kira ma Bahaushe yana cewa kamar kumba kamar katatta.
Yarinta ce.
In ka ga yaro yana rashin mutunci to can baya ma akwai rashin mutunci.
A to ai kuma ban gane manufarka ba a nan.
Ba ta da tarbiyya to haka ma bayan.
A'a to ai haba da malle.
Me ne ba ka ba?
Wallahi na malla abin naka akwai mutunci a ciki.
A haka kuma haka ma gatsal kadar.
Ba zan ga ba. Waye na mallan ba kai ba, duk garin nan waye na mallan ba kai ba na malle ba za ga maka ba. Ah, yarinya ce karama wannan yarinya.
Kenan.
Kuma wannan abu da ya faru matar ka ce, kai za ka sata a hanya.
Bari ga maka gaskiya. Ba na ɗaukar rashin mutunci. Yarinya yadda na ce na sallame ta, ta sallame ta je can.
To ko me kake nufi da wannan ai rashin mutunci ne?
Allah ya kuma dai. A to kuma dai.
Saboda kai wato baka da ya, baka taba haihuwa, baka san ciwon yaya ba. Ko shi zaka daga auren yarinya kurin kamar ta bazawara kwana nawa yanzu yin auren?
Ni bata mun ita bata yi mun ba. Ɗaya bayan ɗaya za mu dinga minka gida gida za mu dinga kamo ku muna kore ku.
Eh, to mu kuma gida gida za mu rinka gaya mutane cewa ga masifar ka, ga halinka, tunda abin da ka kai rashin mutuncin banza da kawai.
A to shikenan. To shikenan. Ba sai in canza gari ba.
Haka da ma haka muke so.
In je can wani zan yi aure. Sai canza gari in zan yi auren.
Wallahi wallahi haka muke so.
A to shikenan.
Haka muke so. Ka canza gari kuma mu bi can garin ma mu gaya musu mu ce matsiyaci da kake so aure shi.
To shikenan. Da ku na sa an kama mutum.
Sai me? Me za a yi?
Wallahi da na sa an kama mutum.
Mu kuma mu sa a tashi mutum.
To shikenan.
Wallahi tallahi me na ku zancen banza zancen wofi kawai.
To shikenan. To shikenan. To shikenan.
Sa magana ka ce wani wai na malla wane ne?
To shikenan. A ka sa in je zan nemi yarinya kuma in ji ka sa baki in sa in mugun duka a garin nan.
Tsohon banza yake kuma ba shi da adalci shi.
Sai ka saki wallahi. Za ka yi
Ya aura ya saki wannan ɗabi'a tasa. Komai da kuɗinsa zai yi baya duba na Allah.
Madalla. Madalla. Ni ba wasa ne ya sa na tsaye da ke ba.
Alhaji baka wasa, ba a wasa.
Madalla, madalla, madalla. Aurenki nake so. In har kin yadda za ki aure ni, to duk bukatan ki na duniya zan iya biya miki.
Zai iya ɗauke ni.
Ko menene?
Duk abin da kike so kake nauyin baki.
Madalla.
Ki same shi ko ki same ni, ni kuma zan isar masa da sako.
Madalla.
Mutumin da maraba kafa da kyauta Alhaji bacci.
A'a, shi ya yanzu abin da nake so da ke. Na san ku mata da san yan wasan kwaikwayo. Na san dai duk abin da yana ki dai kallon wasan kwaikwayo ne abin naki dai ko. To in kika yadda kika aure ni, kin ga Alalihu, Adam A. Zango, Jamila na Gudu, Gabon, Hadiza Gabon. Duk ba kina kallon sa a talabijin ba? To har ɗakin ki zan dinga kawo miki su sai ne miki rawa.
Ba zai kawo miki har ɗaki. Kaɗan daga cikin aikinsa kenan.
Wayo Allah, wayo Allah.
Ha, bawa.
Tab.
Amma ba irin nan kike kallo ba, ba ka ɗauko masa na America ga su Sharu Khan a India.
Allah. Allah, Allah, Allah.
Kaɗan daga cikin aikinsa ne lokacin da ka kai Malam Ali Nuhu India akai da ya zo fashe ba da ku.
Allah. Ah. Ka san fashe min kuka. Wasu yake in kashi Indiya nace ya haƙuri. Aliyu. Zan kaka Indiya.
Ai a falon ka aka yi wannan magana.
Shi ku Adam A. Zango in baka manta ba ba zuwa yi falu na ba.
Ya dangi rawa.
Idan ka rawa gaba na.
Dangi rawa.
To shi kenan, Allah ya tabbatar mu da alkhairi. Na ji daɗi.
Amin.
Madalla.
Tsohon kwano yake lamuransa ko ba adalci.
Malama Zainabu na gode. Gobe kuma ba mamaki zan zo da ci.
Yau.
In ya hango mace sai ka ga har wani ɗan tsima yake.
Me wani nama kike so?
Wannan hali ne shi kaɗai ne mai halin nan.
Wato Malam Ado.
A Malam Gambo, ina jin ka.
Kaga bai dace ba a ce ni in ga abu zai faru a cikin gidan nan naka, kuma abin nan da zai faru zai zama cutuwa a gare ka kuma zo na gaya maka ba.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Malam Ado,
Malam Gambo.
wannan mutumin da kake so ka bawa ƴarka ya aura na malle, wallahi wallahi na ja maku ne kar ka bashi.
Eh.
Wallahi kar ka bashi. Ba wani abu ne dalili kuma mutumin nan aure sake ne da shi. Aure sake ne da shi sai ka je ka haɗa shi da yan nan ije ya aure ta kuma zuwa samu matsala. To ka ji abin sake nake ganin kai ni ya same ni. To kai kuma bai kamata ni kuma tana son ya same ni in bari kai ma ya same ka ba.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Malam Gambo, Allah saka da alkhairi.
Na'am.
Na ji wannan shawarar da ka bayar.
Amin. Yawwa.
Sai dai wani hanzari ba gudu ba.
To.
Baka tunanin wannan aure suke da yake kai da ya faru a kanka ƙuruciya ne, sharin shaiɗan ne, nan kuma maganar aure yake ƙoƙarin za a haɗa ya zama silar ƙarshen aure sakensa ya zo.
Kuma a yi ta bashi, ya yi ta bashi yana saki Malam Ado.
Daga wannan a to saki ai ba a so da ake sakin nan ba.
Abin da za a yi kenan?
Ba fa na ƙi ba ne.
To.
Lamarin aure ba a yi masa katsalandan. Lamarin aure idan ba za a iya faɗan alkhairi ba to bai kamata a faɗi shar ba. Ba a danganta shi da komai.
Malam Ado me ka magana shari'a ciki? Hausawa fa suka yi da muguwar rawa gwamnatin tashi.
To idan mutum iya ba daidai ba akan harkar aure, addu'a ake mar.
To.
Allah ya shirye shi, Allah ya da shi hanya madaidaiciya. Kada a ce a faɗi wani abu na ɓatanci a lamarin aure.
Ni fa ya same ni ne ba fa wani labari nake aka ban ba ko nake yanzu.
Ya faru a kanka, ni dai bai faru a kaina ba.
Allahu akbar.
Eh dai Allah ka yi haƙuri.
Eh.
Idan ranar ɗaurin aure zan sanar da kai da wuri da sassafe saboda baƙi da za su zo.
A'a. Wannan mai sauƙi ne. Wannan din mai sauƙi ne.
Yawwa, duk za a zo a yi hidiman nan kar wannan abin kuma ya ce eh.
Ni dai ba na zo na faɗa ba kuma na fita. To shikenan.
Komai da kuɗinsa zai yi baya duba na Allah.
Wayo, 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 gashi nan. Ya saka ya yi aura, wannan hali nasa shine.
Amarya, amarya. Wato inda kike burge ni. Wato sai yanzu ne sa'a na san na sai yanzu ne aure. Haba! Idan Allah ya kai mu an jima da dare, kin san shi yawo da mai ɗaki ina da kawo soyayya. Kin gane ai? To za mu tafi Green Place, Green akwai wani can da ake sai da kayan daɗi, Green Place. Yaron nan direba na suna zuwa laku laku ya ce gurin yawo ne Green Place. Can za mu je yawo. Ba ma kewa mu kwana can. Amarya, amarya, amarya. Kai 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 kai.
Ya saki ba komai, damuwa sam sam baya yi.
Wato ba na manta wata shekara zuwa na Maka.
Wayo na malle.
Muka tsaya a Arfa, a dutsen Arfa muka yi
Ya auri wancan ya saki, kuma ya auri wannan ya saki.
Laraba sai kewaye mu suke yi, sai kewaye mu suke yi.
‘Ya'yan garin duka zai aure, wayo na malle.
Suka ce mana wai ashe su wai yadin riga suke kallo.
Na malle, na malle. Ba shi da kyawun hali. Ya aura ya saki.
Han!
Ko ‘yar wace ce. Tsoho, tsoho.
Menene wannan ɗin kuma haka?
Yanzu na tsako a cikin rubus kamar abin gaban nan, haba me haka?
A ina?
Kar ki gaya magana.
Ya magana mai gida, ita ce dai da ka kawo.
In kawo shinkafar mai lafiya mai tsafta, ke ba ke tsinta ba ne?
To ai na zaci 'yar gwamnatin da ka kawo ce, shi yasa na dafa ta ba tsincewa.
Tuwo ne a idanki, tuwo ne a idanki, na kawo miki shinkafa lalle a gidanku ba iya tsinta ba. Kin gane? Ba zan iya ba.
Mai gida, dan Allah ka yi haƙuri.
Tsohon kwano yake, lamuransa
Na sake ki.
Dan Allah ka yi haƙuri.
ko ba adalci.
Mai gida, dan Allah ka yi haƙuri.
In ya hango mace.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.